Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zuri'a Biyu na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Gawata, matar Abdulrashid Jubair, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Shamsuddin yake cewa kar ki ƙi tawa, ki daure ki gutsura min soyayyarki. Wallahi ina son ki, son ki babbar jarrabawa ne a gare ni. Ki so ni Farida, zan shayar da ke soyayya na gaskiya zallarsa ba mix. Cikin fushi da ƙunar zuciya Farida ta fara neman abin da za ta jefi Shamsuddin da shi ta rasa. Takalmin da ta ce ta saita daidai inda ta taɓa fasa mishi ta raɗa mishi. Sai dai wannan karan bai fashe ba. Bai kai minti 3 ba wajen ya tashi. Hawaye ne mai zafi ya zubo mishi ba tare da ya share ba. Ya tayar da motar. Ta ce kaɗan ka gani. Gobe ma ka ƙara cewa kana sona. Ƙwayar idonka zan tsiyaye. Shamsuddin gudu yake yi kamar zai tashi sama. Yana ajiye ta ya miƙa wa mai gadi key ya hanyar waje. Daidai Fa'iza na ƙoƙarin shigowa da motarta. Da sauri ta danna mishi hon ta ga ko juyowa bai yi ba, ta kashe motar ta fito da sauri ta nufi wajen shi. Malam Shamsuddin, barka da yamma. Ƙoƙarin ƙirƙirar murmushi ya ce barka da Hajiya. Ta ƙare mishi kallo ta ce da alama mutuniyar ta baƙanta wa sadaukin namiji rai. Don Allah ka yi haƙuri da halin yaya Farida. Mun rasa inda ta gadon halin banzan nan, duk iyayenmu da ka gani ba halinsu ba ne ba. Ganin ƙullun da ke kumbura a goshin shi ya sosa mata zuciya, ji ta kamar ta fashe da kuka. Ko ba a gaya mata ba, ta san aikin Farida ne. Ta ji wani haushin Farida ya kama ta, da ƙyar ya ƙaƙalo murmushi ya ce haba ba matsala, neman halak ne. Take ta kuma tabbatarwa ta ce in ba za ka damu ba ko zan samu lambar ka ko gaisawa ne mu dinga yi. Shiru ya yi na saƙon kafin ya karɓi wayar da take miƙa mishi, ya dialing lambar shi ya miƙa mata. Ta kalli lambar ta ce cikin murmushi bari in kira ka don in tabbatar ba wrong number ka bani ba. Ta faɗa tana kallon fuskar tana jin son shi na kuma ratsa ta. In zo in rage maka hanya? No, kar ki damu, yanzu zan samu abin hawa, je ki huta ke da kika dawo yanzu. Ya faɗa yana tafiya. Anyway, sai mun yi waya anjima, ka yi saving number na fa. I will, ya faɗa ya bar wajen. Kallon shi ta yi har ya yi nisa kafin ta koma wajen motarta ɗauke da murmushi. Tana tuna abin da Farida ta yi mishi, ta ɓata rai ta ƙarasa ciki. Direct ɗakin Farida ta nufa ta buɗe ƙofar da ƙarfi. Faris na kwance daga ita sai skin tight. Sai skin tight iya cinya da bra tana shan fresh milk. Ta mayar da kallon ta ƙofa cikin masifa ta ce, ke kuma wani irin iskanci ne haka zaki shigo min ɗaki ba sallama? Fa'iza ta ƙaraso ciki ta ce, yaya Farida, ya kamata ki sani wulaƙanci ba shi da kyau. In yau kai ne gobe ba kai ba ne ba. Ba ka san inda rayuwa za ta yi da kai ba. To uwata, kin saka ni a gaba kina min nasiha ne ko faɗa? Nasiha nake miki, yanzu abin da kika wa Shamsu direba kin kyauta kenan? Me ya laifin shi? Dan yana driving ɗinki? Faris ta ajiye kwaf ɗin hannunta ta ce to sabon salo. Dan common driver kika saka ni a gaba kina gaya min magana san ranki? Ai kuwa wulaƙanta wannan shashashan yanzu na fara. Kin janyo mishi, ki yi yanda za ki yi. Munafiki. Samin ke ya gaya miki dan ga uwata ko? Ai da sai ki rufe ni da duka zai fi, mahaukaciya mai biye wa 'yan aikinta. Fitar min a ɗaki. Fa'iza ta jima tana kallon ta kafin ta girgiza kai cikin takaici ta yi waje tana ƙwafa. Shamsuddin na komawa gida ya ƙule a ɗaki ya ɗauki hoton Farida yana kallo ya ce ya Allah ka cire min son yarinyar nan. Na rasa wani irin jarabawa ne wannan. Ina son ki Farida. Son ki ya ƙi ko da raguwa ne a zuciyata. Sai hawaye shar ya jima a haka kafin ya ɗauro alwala ya yi sallah. Washe gari Shamsuddin ya zo da safe ɗaukan Faris. Tana fitowa ta ga Fa'iza da Shamsuddin suna hira, sai murmushi Fa'iza ke yi. Ta ƙare wa Shamsuddin kallo ya ba ta haushi dan yana hira da 'yar gida. A ganinta bai tsaya a matsayin shi na direba ba. Ta yatsuna fuska ta ce, wai kai baka da wani kaya ne kullum da kaya ɗaya ko gajiya ba ka yi? Ba ma wannan ba. Anya kuwa kana da Anya kuwa Kana da iko a 'yan gidanku? Ta kamo ƙasan farar rigar shi tana kallo. Ta kuma yatsuna fuska ta ce, anya ka ma yi wanka kuwa? Na ji wani wari kake yi kamar bunsuru. Gaskiya in har kana son yin aiki da ni dole ka koyi tsafta. Don ba zan iya harka da ƙazami irin ka ba. Shamsuddin kunya da baƙin ciki ya kama shi, ji kamar ya fashe da kuka. Kullum sai ya yi wanka ya goge kayan shi ya fesa turare. Duk da kayan ba su da yawa amma yana ƙoƙarin wanke su ya goge, kullum kayan shi baya rabo da karin guga. Amma yau Faris ta wulaƙanta shi a gaban Fa'iza mai ganin mutuncin shi. Fa'iza ta ce, me ya damuwanki ne yaya Farida? Me yasa ba kya son a zauna lafiya ne? Duk wanda ya ga Shamsuddin ya san yana da tsafta. Wallahi ko ke ba za ki nuna mishi tsafta ba. Salon kawai ki ƙasƙantar da shi. Ta ja tsaki. Faris ta ce, don ubanki akan direba kike gaya min magana? Direba ba mutum ba ne? Ba ki san ranar da zai miki wata rana ba? Ƙila sai kin roƙe shi alfarma wata rana. Ba a wulaƙanta ɗan adam don kowa da ranar shi. Faris ta watsar da yawu ta ce, Allah ya sawwaƙe. Me wannan matsiyacin yake da shi da zan nemi alfarma a wajen shi? Tir, har abada ba shi da abin da zan roƙe shi, aniyar ki tafi ki. Dadi ya fito don zuwa ofis ya ce, me ke faruwa ne a nan? Faris ta kuma zubar da yawu ta nuna Shamsuddin ta ce, this man stink, gaskiya a canza min direba, ba na son wannan ƙazamin. Wari yake yi Daddy, kuma kullum da kaya ɗaya. Daddy ya kalli Shamsuddin ya ga kayan shi fes ya ce, haba princess, ina laifin kayan jikin Shamsuddin, har ƙamshi mai daɗi fa na ji yana yi. Faris ta zaro ido ta ce, wannan ƙarnin kake cewa ƙamshi? Haba Daddy, look at him. Daddy ya ɓata rai ya ce, ya isa haka, wuce ku je school, za mu yi maganar in kun dawo. Shamsuddin yana jan mota yana hawaye, tana kallon shi ta madubi tana dariya. In suka haɗa ido ta mishi gwalo ta ce, kaɗan ka gani, da kanka za ka ce ba za ka iya aikin ba. Ka tafi in sami ‘yanci in dinga tuƙa mota na da kaina. Ka ƙi, ta tsabagen rashin zuciya da kwaɗayi. A ranar Shamsuddin ya ji haushin kanshi da ya kasa daina son Faris, kuka ya har ya gaji kuma ya kasa bacci. Shamsuddin ya kai sati 3 da fara tuƙa Faris, santa daɗuwa yake yi a zuciyar shi, duk lokacin da zai ganta sai ya ji kamar ana ninka son ne. Yayin da ita kuma ta buɗe shafin wulaƙanta shi kala-kala, na yau daban na gobe daban. Shamsuddin ya sha maruka ba adadi, haka takalminta da ya yi abu kaɗan za ta cire ta raɗa mishi a kai ta fitar mishi da jini a jiki. Sau da yawa kwaɗa mishi takalmin ya zame mata jiki, wani lokacin a cikin mutane za ta kwaɗa mishi. In suka je shopping shi ne ke ɗaukar kayan, duk dai inda suka shiga sai ta tabbatar ta nuna cewa shi ɗin ba wani mai mutunci ba ne, direban ta ne. Hakan yana damun Shamsuddin sosai amma ya rasa inda zai yi. A ɗaya ɓangaren kuma Fa'iza ta yi zurfi cikin soyayyar Shamsuddin, ji take kamar ta fito ta gaya mishi, kullum da shi take kwana take tashi. Tana shishshige mishi sosai, duk wanda ke kusa da shi ko da ita sun san da son da Fa'iza ke mishi. Har tausayi take ba shi don ya san wahalar son maso wani, tunda shi ma faman da yake yi kenan. Sai dai ya yi fuska kamar bai gane ba. In ba don son Farida ya gama da shi ba, da zai saurari Fa'iza ko da baya son ta, don tana da halin ƙwarai sosai. Akwai ranar da ta kira shi a waya, bayan ya ɗaga sun gaisa ta ce, don Allah ina son ka raka ni supermarket ran Asabar in ba ka da abin yi ranar. Ba tare da ya yi wani dogon tunani ba ya ce ba matsala, kamar ƙarfe nawa? Ta ba shi time suka yi sallama. Ran Asabar ɗin ta biyo ta unguwarsu ta yi parking ɗin. Ta ɗauke shi suka wuce Sahad Store, wajen takalman maza suka je, ta zaɓar mishi guda biyar masu kyau. Ta ɗaukar mishi shirt masu kyau da wanduna da turaruka. Ya ce, wai wa kike ɗaukar kaya? Hope dai ba ni ba. Ta mishi fari da ido ta ce, in ba kai ba wa nake da shi da zan siya wa kaya? Ta kashe ido ɗaya ta ci gaba da zaɓa. Ta kashe mishi kuɗi ya kai 50K, yayin da ita kuma ko abu ɗaya bata ɗauka ba. Ita ta riƙe kayan har suka shiga mota. Wajen da yake aiki da ta wuce da shi suka zauna suka sha ice cream. Yana ta bata labarin lokacin da yake aiki a wajen. Abokan shi suka zo wajen suka gaisa, sai yamma suka koma gida. Fa'iza ji take kamar an mata babbar kyauta. Dan lokacin da suka samu da Shamsuddin da ƙyar ya karɓi kayan ya mata godiya. Ta ce, kar ka damu, anything for you. Ya kuma godiya ya yi gaba, ya ƙi nuna mata ya gane me take nufi. Bayan kwana 4 da zuwansu, tafiya ya taso zuwa Adamawa garin su Faris. An yi masa rasuwa. Duka gidan Daddy ya ce za su je. A falo Faris ta fashe da kuka ta ce, Daddy, don Allah ku je ku dawo, ni ina gida. Daddy ya ce, haba princess, ƙanin abba na ne fa ya rasu, uwa ɗaya uba ɗaya, sai a ce Magajiyar dadinta ba ta je ba? Please ki yi haƙuri, kwana 2 kawai za mu yi. Faris ta fara buga ƙafa akan ba za ta je ba, ta ce, "Daddy, ka san Granny ba so na take ba. Yanzu ina zuwa ta yi ta ɓata min rai kenan. Ni fa dama na ce ba zan sake zuwa a banza wata tsohuwa ta dinga ɓata min rai ba." Daddy ya ce, "Zo nan Princess. Ina yi miki magana ne fa akan mahaifiyata." Ya canza mood ɗin shi. Ta turo baki ta ce, "To Daddy, ai ita ce ba ta so na, ƙiri-ƙiri fa take nunawa tana son kowa a gidan nan amma ta tsane ni. Ba ta san inda ba ta so na ni ma haka ba na son ta ba. Gaskiya in na je ba zan raga mata ba, tana min zan rama don ba tsoronta nake ji ba. Haka kawai ta takura min." Fuf ta ji saukar mari a bakinta. Da sauri ta riƙe bakin, idonta ya yi raurau kamar za ta yi kuka. Ko bata jiyo ba, ta san Momi ce za ta zabga wa. Ta san Momi ce. Ta zabga wa uwar harara ta ce, "Me na miki?" Momi ta ce, "Ubanki kika min, wawiya mara kunyar banza. Kar ki ga yana son ki ki ɗauka za ki ci mutuncin mahaifiyarki. Ke da baki da hankali, wallahi sam ba kya shakkar ido. In kuma jin zancen nan a bakinki ko mu je ki yi wa Inna rashin kunya in ban ɓaɓɓalla ki ba, wacce bata san halacci ba." Ta turo baki ta ce, "Daddy, ka ganta ko? Ba abin da na mata ta fara duka na, kuma ba zan je Yolan ba." Tana buga kafa ta shige ɗaki. Sauke ajiyar zuciya Daddy ya bayan ta shige ɗaki ta buga ƙofa da ƙarfi. Ya mayar da kallon shi wajen Momi. Hannu duka biyun ta haɗa ta saka a wajen bakinta alamar ban haƙuri. Ya girgiza kai ya ce, "It's okay Amina, she is still a kid." A ranar ya kira Shamsuddin ya gaya mishi zancen tafiya Adamawa akan da shi za a je. Shamsuddin ya ce, "Allah ya kai mu." Washe gari da wuri suka bar garin Kano zuwa Adamawa. Faris sai cika take tana batsewa. Motar da take ciki Shamsuddin ne ke ja, ita da Salim a baya, Fa'iza na gaban mota sai hira suke yi da Shamsuddin. Faris ta cika ta batse, haushin Fa'iza take yi akan me za ta zage tana hira da common driver, a ganin ta zubar da aji ne. Ɗayar motar kuma direban Daddy ke tuƙawa, Fahad na gaba, Momi da Daddy na baya. Suka isa Adamawa lafiya. Family house suka wuce direct sashin kakarsu inda suka wuce kamar yadda suka saba. Faris ba haka ta so ba, sai dai ba ta da option. Gida ne babba mai sashi daban-daban, gefen inna kakarsu ya fi kowanne girma da haɗuwa. Suna shiga jikokin suka yi wajen kakarsu da ke zaune tana fama da ciwon ƙafa suna mata oyoyo. Ita ko Faris ɗosanewa ta yi a bakin kujera tana yatsuna fuska, can ta buɗe baki kamar dole ta ce, "Ya kike?" Momi ta saukar da kai cikin kunya, ji take kamar ta nutse a ƙasa. Dama can tana matuƙar kunyar surukar tata kamar me, sai gashi Faris ta fara baza hali. Hajiya Inna ta watsa mata kallon banza ta ce, "Yadda ubanki yake ja'ira mara ta ido. Amina, wai me yasa kuka taho min da wannan abar gida ne? Ba na ce in za ku taho ku dinga ajiye ta a gida ba, don ba na son kayan takaici." Faris ta turo baki ta ce, "Ai ni ma takura min suka yi cewa sai na zo, in ba haka ba me zai kawo ni? Ko kin ɗauka ni ma ɗin so nake in zo? Me zan ci a wannan ƙauyen ƙayau ɗin in ba dole ba?" Ta miƙe da jakarta ta ɗaki. Hajiya Ina ta ɗaga murya ta ce, "Yarinya, ba ki ga ƙauye ba sai nan gaba. Addu'a nake Allah ya mayar da ke ƙauye ki gane ba ki da wayo, mara kunyar banza kawai." Ta yi dogon tsaki. Hajiya Amina hankalinta ya yi mugun tashi, ta sauko daga kan kujerar. Ta zauna a ƙasa ta ce, "Hajiya, don Allah ki haƙuri." Hajiya Ina ta zabga mata harara ta ce, "Ke kika san wannan, ba abin da ya dame ni ba ne. Shi Mustaphan ai ya ga zai iya ne." Ta ci gaba da hira da 'yan jikokinta. Kwana ɗaya suka yi a gida amma sam ba daɗi, Hajiya Inna da Faris ba sa jituwa ko kaɗan, kamar wuta da auduga. Sun yi faɗa sosai har Hajiya Inna ta ce Faris ba za ta kwanar mata a gado ba. Faris ta yi fushi ta fito falo ta kwana. Allah Allah take gari ya waye su tafi. Da safe da Alhaji Almustapha ya shigo ya ga Faris a falo ta saka kuka ta ce, "Daddy, ban san me na yi wa mamarka ba, ta tsane ni tunda na zo gidan nan take gaya min maganganu tana zagin ka. Har ta hana ni kwana a ɗakinta. Gaskiya ni dai ba zan sake zuwa gidan nan ba. In za ku zo ku zo amma ban da ni. In ka gan ni a gidan nan kar ki ƙara zuwa gidan mana. Ni ce da godiya. Dan da kin taimake ni, na tsani in buɗe ido in ganki a rayuwata. Allah ya sa daga rana irin ta yau na daina ganin ki kenan har abada. Mahaukaciya mara tunani. Da ke ɗin mai hankali ce da kin gane mu duniya take.
Da kin gane me duniya take ciki. Ki nutsu ki rage ki riƙe maraicinki, amma ina ba ki da hankali sam, kuma ba ki da iyaye masu gaya miki gaskiya. Hajiya Inna ce ta katse ta da wannan rikitattun maganganun. Faris ta ce, ni kar ki ƙara zagar min iyaye, ba abin da suka miki. Haba tsohuwa, sai masifa, na rasa me na tsare miki kika tsane ni. Daɗin abin ni ma ba na son ki. Hajiya Inna ta fara faɗa tana zagin Faris kamar za ta ari baki, ta ce akwai ranar ƙin dillanci. Za ki ce na gaya miki, mara wayo kawai. Alhaji Almustapha ya ce Hajiya, don Allah ki haƙuri, ya isa haka, Farida yarinya ce, za ta daina. Dalla tafi can shashasha kawai wanda bai san me yake mishi ciwo ba. In ba haka ba yaushe za ka tsaya kana ɓata lokacinka akan wannan abar? Haka dai yi ta ba ta haƙuri. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.